Sannan wato shi ne zargi auren jama'a. Sannan na biyu, mutum shi ƙudurta samun ladarsa wajen Ubangiji, bai nuhin komi in ba Allah shi ba shi lada ba ga abin nan da ya karanta. Duk abin da ya zo wannan falala ce, don duk abin da Allah hukunto ka samu za ka same shi. To sai a gurguje, menene ake cima Alƙur'ani? Alƙur'ani littafi ne wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar suwa ga annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda aka bautar suwa wajen karatu ne, wanda ya gagari duk masu fasaha na Larabawa su kawo iri ne, wanda ya fara da Suratul Fatiha ya ƙare da Suratul Nas. Wannan shi aka ce ma Alƙur'ani. Ƙur'ani ya kasance duk ka karanta shi ana baka lada. Hadisi ya tabbata, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "La aqulu alif lam mim harfun, walakin alfun harfun wa lamun harfun wa mimun harfun." Da muka ce alif lam mim, ba ana nihin wannan alif lam mim harafi guda ba. Alfun ɗin nan harafi ce, lamun ɗin nan ita ma harafi ce, mimun ɗin nan ita ma harafi ce. In ki faɗi wannan kalma, kina da lada 30. Babu wani aiki wanda kawo lada kai tsaye irin karatun Alƙur'ani. An ce idan mai hukunci hukunci ya yi daidai, lada nawa za a bashi? Lada biyu za a bashi. Akwai hukuncin da zai ɗaukaka wata guda, sati 2, matsayinka na alƙali kana yi ne kamin haƙari. Idan ka yi kuskure za a baka lada guda. Amma Ƙur'ani ba, ko kure kai lada za a baka. Ko kure kai lada za a baka. Wannan falala ce ta Alƙur'ani mai girma. Don haka ku gode ma Allah da wanda Allah ya zaɓe ku a cikin wannan tafarki nashi. Ɗaya daga cikin falaloli na Alƙur'ani suna da yawa. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa: "Innal ladina yatluna kitaballahi wa aqamus salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya yarjuna tijaratan lan tabur liyuwaffiyahum ujurahum wa yazidahum min fadlihi innahu ghafurun shakur." Allah ce: "Innal ladina yatluna kitaballah", lalle wanda ke karatun littafin Allah, "innal ladina yatluna kitaballahi wa aqamus salata", kuma suka tsaya da sallah, "wa anfaqu mimma razaqnahum", kuma suka ciyar daga abin da ni Allah ya azurta su da shi ya sirran wa alaniya, bayyane da ɓoye. Allah ya ce yarjuna tijaratan lan tabur, wato sun yi guzuri na kasuwanci wanda babu tasgaro gare shi, wato babu haɗuwa gare shi, kullum riba yake ci. To kun ga wannan falala ce mai yawa. Hadisi ya tabbata, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na cewa: "Man qara'a al-Qur'ana wa amila bima fihi ulbisa walidahu tajan yawm al-qiyamah, daw'uhu ahsanu min dawi ash-shams fi buyut ad-dunya, fama dhannukum bin najli, fama dhannukum billadhi amila bihadha." Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya karanci Alqur'ani kuma yayi aiki da abin da ke ciki, to za a sanya ma uwayensa kambe na sarauta. Annabi ya ce mana: "Fama dhannukum billadhi amila bihadha?" Me hake da to ga wanda aikata wannan aiki? Nan wa shi na aka daraja uwayen, aka darajanta sanadiyar ɗansu ko ɗiyarsu ta halarci Alƙur'ani. Ya hake da tun shi wanda ya wannan aiki? Wanda bisa ga wannan ne Imam Shatibi ke ya waƙi wannan hadisi, inda yake cewa: "Fa ya ayyuhal qari bihi mutamassika, mujillan lahu fi kulli halin mubajjila, hani'an mari'an walidaka alaihima malabisu anwarin min at-taj wal hula, fama dhannukum bin najl inda jazaihi, ulaika ahlullahi was safwatul mala." Wannan hadisin ya waƙi, ya ce hani'an mari'an, farin ciki da murna sun tabbata ga mutumin da ya kasance ya rubuta Alqur'ani. Don mi? Walidaka alaihima malabisu anwarin min at-taj wal hula. Uwayenka maza da mata za a sanya musu tuwahi na alhariri da ƙawa ranar alƙiyama, fuskar su ta fi hasken rana a duniya. Yace fa ma dhannukum billadhi amila bi hada. Hadisi ya tabbata, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ashrafu ummati hamalatul Qur'an wa qawamul layl. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi ɗaukaka al'umma gaba ɗaya cikin al'ummata su ne mahaddata Qur'ani da kuma masu tsayuwar dare. To don haka ku gode ma Allah, kuma mu kan mu gode ma Allah bisa ga wannan ni'ima. Ana bana min lokaci yayi, sai abin da ya sha muraja'a taƙaice zan dan don ba a bayana muraja'a. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kun san na ce muku mataimakin liman.
An gane? To jin yake kamar yana a mimbari na huɗuba, to sai an ɗan taka mishi burki. Allah ya saka da alkhairi, Malam Bilal Hassan, Allah ya gafarta wa iyaye. Abu na gaba sai babban abin da ya tara mu a wannan wurin shine shaidar karatu na ƙarshe da za su bayar, kuma a yi documenting, ma'ana a rubuta a cikin khatama ɗinsu, wanda insha Allah daga yau ba mu ƙara saida musu khatama sai ta muraji'a. At-takbir. Na'am. Wannan zai gudana a ƙarƙashin jagorancin ɗaya daga cikin malamansu. Aji ne guda biyu, ko in ce guda uku, wanda Sumayya Nuruddin ta haddace a hannun Malam Zayyan Abubakar, wanda yake wani uzuri yana can yana gudanar da harkar makaranta a wani ɓangare. Sai Aminu Abdullahi Imam, wanda Sa'adatu Nura da Aisha da Hassana Nasir Ahmad suka haddace a ga wurin shi da kuma Malam Bilal. Sai Malam Jabir, wanda ɗalibai ka ce ma malam mai capacity amma wajen Alkur'ani, shi kuma Nabila Abdullahi da Aisha Humaira Al-Mustafa suka haddace. A bisa ittifaqi sun yadda da cewa Malam Jabir ya amshi karatunsu. Malam Jabir, bismillah. Wannan za su ba mu shi kuma a gurguje a taƙaice. Na'am. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ibda'u bi bayaminkum, ku fara da dama. Kuma yujibuhu tayammun, haka ne? Fi tarajjulihi wa tana'ulihi wa tuhurihi wa fi sha'nihi kulli. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رضوا بأن يكونوا مع الخوالف وطبع على قلوبهم فهم لا يفقهون. لكن الرسول والذين آمنوا معه جاهدوا بأموالهم وأنفسهم وأولئك لهم الخيرات وأولئك هم المفلحون. أعد الله لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها، ذلك الفوز العظيم. وجاء المعذرون من الأعراب ليؤذن لهم وقعد الذين كذبوا الله ورسوله. سيصيب الذين كفروا منهم عذاب أليم. ليس على الضعفاء ولا على المرضى ولا على الذين ما يجدون حرج.
كرر الآية. ليس على
ليس على الضعفاء ولا على المرضى ولا على الذين ما ينفقون حرج إذا نصحوا لله ورسوله.
ليس على الضعفاء ولا على المرضى ولا على الذين لا يجدون لا يجدون.
ليس على الضعفاء ولا على المرضى ولا على الذين لا يجدون حرج إذا نصحوا لله ورسوله.
لا يجدون ما ينفقون حرج.
لا يجدون ما ينفقون حرج إذا نصحوا لله ورسوله.
نعم.
ما على المحسنين من سبيل. والله غفور رحيم. ولا على الذين إذا ما أتوك لتحملهم قلت لا أجد ما أحملكم عليه. تولوا وأعينهم تفيض من الدمع حزنا ألا يجدوا ما ينفقون.
ما شاء الله.
صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رضوا بأن يكونوا مع الخوالف وطبع على قلوبهم فهم لا يفقهون. لكن الرسول والذين آمنوا معه جاهدوا بأموالهم وأنفسهم وأولئك لهم الخيرات وأولئك هم المفلحون. أعد الله لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها. ذلك الفوز العظيم. وجاء المعذرون من الأعراب ليؤذن لهم وقعد الذين كذبوا الله ورسوله. سيصيب الذين ظلموا منهم عذاب أليم. سيصيب الذين كفروا منهم عذاب أليم. ليس على الضعفاء ولا على المرضى ولا على الذين لا يجدون ما ينفقون ولا على الذين لا يجدون ما ينفقون حرج.
نعم.
ولا على الذين لا يجدون ما ينفقون حرج
إذا نصحوا
إذا نصحوا لله ورسوله. ما على المحسنين من سبيل. والله غفور رحيم. ولا على الذين إذا ما أتوك لتحملهم قلت لا أجد قلت لا أجد ما أحملكم عليه وأعينهم تفيض من الدمع حزنا تولوا
نعم. قلت لا أجد.
قلت لا أجد ما أحملكم عليه وتولوا
تولوا
وأعينهم تفيض من الدمع حزنا ألا يجدوا ما ينفقون.
ما شاء الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. رضوا بأن يكونوا مع الخوالف وطبع على قلوبهم فهم لا يفقهون. لكن الرسول والذين آمنوا معه جاهدوا بأموالهم وأنفسهم وأولئك لهم الخيرات وأولئك هم المفلحون. أعد الله لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها.
نعم.
ذلك الفوز العظيم. وجاء المعذرون من الأعراب ليؤذن لهم وقعد الذين كذبوا الله ورسوله. سيصيب الذين كفروا منهم عذاب أليم. ليس على الضعفاء ولا على المرضى ولا على الذين لا يجدون ما ينفقون ولا على الذين لا يجدون ما ينفقون حرج إذا نصحوا لله ورسوله. ما على المحسنين من سبيل. والله غفور رحيم. ولا على الذين إذا ما أتوك لتحملهم قلت لا أجد ما أحملكم عليه تولوا وأعينهم تفيض من الدمع حزنا تولوا وأعينهم تفيض من الدمع حزنا ألا يجدوا ما ينفقون.
ما شاء.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون. كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله. لا نفرق بين أحد من رسله. وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون. كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله. لا نفرق بين أحد من رسله.
وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
التكبير. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. Duk farin cikin da muke ciki, na tabbatar da iyayen waɗannan yaran sun fi mu farin ciki. Kamar yadda malam mai nasiha ya gabatar, da za a ba Humaira ko Nabila ko Sumayya ko Hassana ko Sa'adatu, kamar yadda hadisi ya tabbatar, ceton mutum biyu, Malam Jabir baya ciki, Malam Aminu baya ciki, ba za ta tuno da Abu Sawan ba, bale Malam Lawali Bello da ya sayo bulala, baba da mama kawai. To duk wanda ke son ya ceci iyayensa ya yi ƙoƙari ya haddace Alkur'ani. Abu na gaba a gurguje zai jawabin shugaban makaranta, Malam Lawal Bello. At-takbir.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, wa ba'd. Mai girma mataimakin shugaban wannan makaranta, mai girma shugaba na wannan ɓangare da mataimakinsa, HOD na Arabic ɓangaren Ummahat Doctor, masu girma iyaye da magabatan waɗannan ɗalibai, masu girma malamai, sauran ɗalibai, ina yi muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A gurguje, ba komi zan faɗa ba lura da lokaci. Wannan makarantar, kamar da kuka sani, makaranta ce da wani bawan Allah mai suna Alhaji Aminu Shehu ya kafa a shekara ta 2016 watan 10. A wannan shekarar da muke ciki yanzu ta 2026, wadda ta kama shekaran jiya, idan Allah ya kai mana rai watan 10, wannan makaranta za ta cika shekara 10 cicicif. Makaranta ce da ke koyar da addinin Musulunci ɓangaren yara da ɓangaren iyaye maza da mata. Dukkanin nasarori da ci gaba Allah ya kawo mana cikin waɗannan lokuta 'yan kaɗan. Lura da akwai makarantun nan da suka mu gare su ma jikoki muke, amma cikin baiwa da ni'ima ta Allah, wannan makaranta ta Ibn Shu'aib al-Islamiyya, Allah ya mata ɗaukakar da sauran ba su kai gare ta ba, alhamdulillah. A yau, kamar wadda kuke gani, waɗannan ɗalibai sun karanta karatunsu wanda ke nuna sun kammala hardarsu ta Alƙur'ani mai girma. A gurguje zan kira da ɓangare uku. Ɓangare na farko su ɓangaren yara waɗanda suka kammala karatunsu. Lalle yanzu karatu na Ƙur'ani kamar yanzu ne kuka fara. A yau Allah ya nuna muku kun fara hatma ta farko. To yanzu ne kuka fara sa ƙafa a karatu. Ga Malam Habibu nan Muhammad shugaba, daga nan har ƙasar Kuwait a shekara da biyu ko uku da suka gabata ya wakilci Najeriya a musabakar duniya a kuma matakin ƙira'o'i guda bakwai. To har yanzu Malam Habibu har yanzu shina karatu, shi da malami, ga shi ga malami kuma na online su ba a san ma adadi ba, waɗanda an na ƙasashen waje waɗanda shike yi. A sanin mu ne duk mai biya a kafafen sada zumunta Facebook yana ganin Malam Habibu gaban ɗaya daga cikin malamanmu da muke da suna a Najeriya na Ƙur'ani, a Dr. Muhammad Thani Abdullahi Jos. Malam Habibu ke yana karatu gare shi a yanzu haka. Sannan akwai malamai na duniya waɗanda ke ƙasashe daban-daban kuma shi na karatu tare da su online. To haka dai karatu na Alƙur'ani ya an yi shi dama abin da ke nuna cewa Allah ya karɓe shi kuma akwai alamun cewa zai cece ka gobe lahira, za ka samu duk waɗannan falolin da ake faɗi, shine a same ka kana da istimrar, dogewa da abin. Ma'ana mutuwa ta iske miki kina koyon Alkur'ani mai girma. Wa'budu rabbaka hatta ya'tika al-yaqin, ya'tiyaka al-yaqin, ka bauta ma ubangijinka har mutuwa ta zo ma. So yanzu kuka sa kafa ga karatu, don haka yanzu kun yi hatama ta farko, za ku yi hatama ta biyu daidai ƙarfin har da ki, daidai abin da zai nuna cewa za a sami ki karatun kira'at. Ɓangaren ummahat yanzu haka muna da ɗalibai waɗanda suka fara sa kira'at bayan sun yi hatama ta farko sai da suka yi ta biyu, wasu ma sai da suka yi ta uku. Kamar Malama Haula ga ta nan, ina sa ran hatama biyu biyu na ki ko uku malama kafin ki fara shu'uba. Hatama biyu ta yi ta Ƙur'ani kafin ta fara ruwa a kira'at. A bisa ga haka ku yi ƙoƙari yanzu kada ku yassuwa, ku dage ku kammala wannan hatima ta biyu. In kun dage ɗan lokaci ne kaɗan, dama mai wahala wannan ne na farko, kun kammala shi kuma alhamdulillah. Bayan wannan kuma halayenku su zan halaye na Alkur'ani mai girma. An tambaya Aisha radiyallahu anha cewa menene hali na Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta ce halayensa su ne halayen Alkur'ani. Ka a same ki yanzu hafiza lahiya lau, karatu gwargwado kina yi, amma a waye gari halayenki ba kyau, tun daga iyaye har abokai har makwabta da sauransu. Don haka waɗannan ɗalibai muna ƙara addu'a Allah ya sanya musu albarka. Sa'annan wannan karatu da suka yi na Alƙur'ani mai girma, Allah ya sa Ƙur'ani ya cece su. Sai kira ga iyaye da magabata, waɗannan ni'ima ce da Allah ya muku, kuma Allah na cewa a cikin Alƙur'ani sa mai girma, wa amma bi ni'imati rabbika fahaddith. Waɗannan yare yanzu sun sha bamban da sauran 'ya'yanku. A yanzu haka aikin su na lada guda ma in sun yi wanda ake ba lada guda ga wanda bai haddace ba, su biyu za a ba su. A bisa ga haka a ƙarfafa su ga karatun nan na Alƙur'ani mai girma. Duk abin da kuka yi son su samu na duniya, muddin kun ka sa Ƙur'ani nan gaba za su same shi har su wuce shi. Kada a yi ƙasa a gwiwa, tarbiyyarsu da karatun nan. To insha Allah idan an yi haka za ka ga abin ya samu nasara. Haka ma ƙannensu da ke biyuwa su ma a ƙarfafa su. Zan ba da misali, Malama Sumayya ga ta nan, lokacin da iyakar ta hizab 20 in ban manci ba, sai muka fara sa ta karantarsuwa da 'yan yara haka. Ga lokacin har take cewa, "Malam, to karatu na ba zai je ba." Muka ce, "A'a, wannan aiki ne na Allah zaki yi, Allah zai miki mafita." Haka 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 dai muna tana yi, tana dan nuna tana son karatun, kuma kun ga da gaskiyarta, tun daga abokanta can na ta yin karatu cikin aji, ita kuma ga tana tana karantar da yara. So a haka dai muka ƙyale ta cikin kaddarawa Allah. Yanzu duk cikin ajin su waɗanda suke tare, ita ta rige su, ta rige su har cewa har yanzu su ba su hardace ba. Kun ga ta gama biyu, ta karantar da Qur'ani, kuma gashi Allah cikin Iko ne da ni'ima ta ya mata baiwar ta rige ma 'yan ajinsu da take korafin an tauye ta har da cewa. Kuma ga ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa khairukum man ta'allama alqur'ana, mafifici daga cikin ku shine wanda ya koyi Qur'ani kuma ya koyar. Kun ga yanzu ita 2 in 1 take bugu, tana koyar da Qur'ani kuma ga ta ta har da ci. Don haka duk wani aiki, in dai aiki ne na Alqur'ani, to kakki ji kasala, kakki ji tsoro, ki Allah zai mafita. Sai kira na ƙarshe ga sauran ɗalibai, ku dage ku yi koyi. Abinda yasa kun ga duk an yi wannan abu saboda shi zan darasi da izina gare ku. Ni yanzu in ni ake ana yin wannan yau hatma ta farko, zan ta ga zuciyata in ƙudurta ni ma da nan zuwa lokaci kaza tabbas sai na har da ci. Kuma ba da baki ɗaya zan faɗi ba, aiki na ma shi nuna. Ma'ana ki tai ki dage kina yi, duk wanda ya dage zai samu, ba wanda zai dagewa face ya samu. Bari in takaita lura da lokaci. A muna roƙon Allah yadda ya kawo muna, ko da ke ba wannan ne zan yi ba, muna roƙon Allah yadda ya nuna muna waɗannan sun hardace su biyar ko su huɗu ko su biyar, su biyar. Allah ya nuna muna dukkan da waɗanda annan sun hardace. Duk wanda ta fara cewa amin, Allah ya sa a fara da ita. Wa subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Ba jawabin shugaban makaranta kenan, Malam Lawali Bello. A gurguje zan sake ambaton sunayensu don ina da abin cewa. Akwai Aisha Al-Mustapha, yayanta da yayanta, dukkanin su mahaddata Alkur'ani ne a wannan makaranta. Muddassir Al-Mustapha da kuma Rumaisa Al-Mustapha. Sai Sa'adatu Nura, ita ce ta farko da ta haddace Alkur'ani a gidansu. Sumayya Nuruddin, ita ce ta farko da ta haddace Alkur'ani a gidansu. Nabila Abdullahi ban sani ba, amma ina kyautata zaton ita ce ta farko da ta haddace Alkur'ani a gidansu, duk da insha Allah saura suna nan tafi. Sai Hassana Nasir Ahmad. A ƙasar Hausa in an ce Hassana, ni muke tsammani? Eh? To wallahi Husaina na wurin ga. Amma masha Allah, ita ma yau malam ke tambayar ta, Husaina nawa gare ki? Ta ce 50. Ce to me yasa ke bari Hassana? Ta ce wallahi na yi rashin lafiya. Kun ga akwai uzuri. Shi ya nuna ita ma tana da me? Tana da kishi da niyyar. Amma Husaina, me yasa baki jira ta ba? Gara da yasa bata jira ta ba, ita ma ta yi ƙoƙari. Abu na gaba sai jawabi a madadin iyayen waɗannan hafizai, wanda ɗaya daga cikin su zai gabatar a gurguje, shine Malam Abdullahi ko Alhaji Abdullahi Muhammad. Eh, masha Allah, me yasa aka masha Allah tsaya?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على النبي الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A matsayina na ɗaya daga cikin waɗanda da ke da ɗiyanan wadda sauke Alƙur'ani, wadda haddace, ina tashi don in miƙa kyakkyawar godiyanmu ga shugabannin makarantar nan da malamansu. Wannan abu ne wanda adda muhimmanci ga rayuwarmu, ga rayuwar dukkan jama'a musulmi. Ubangiji Allah ya sa mahicin alkhairinsa a ciki. Allah ka sa mahicin alkhairinsa a ciki. Allah ka sa abu ne wanda za su ɗorewa da kulawa da shi kuma ya zauna a kansu. Allah ka sa abin da za su taimaka ma uwayensu ne ga zuwa wurin ceto tare da mallamansu da su harar da su. Wannan abu ne wanda ya zan ba za mu iya saye ne da kuɗinmu ba. Ko me halin mu ba za ka isa mai yaron ka ka bashi ba. Sai horiya ce ta Ubangiji ko me halin mutum. Nabila daga cikin family ɗinmu ita ce ta farko. Mun hi mu 100, amma ita ta farko samun wannan ni'imat. Saboda haka muna godiya ga Allah maɗaukin sarki da ya ba mu wannan ni'ima ta daga gare shi. Don shi ya ƙaddaro wannan abu ya kasance cikin family ɗin, kuma muna godiya. Muna godiya, kuma shawara ta ga jama'an musulmi cewa Ubangiji yana sada baiwarsa ga wanda ya so, amma akwai abubuwa waɗanda yake dibi na yayi maka wata falala ta daga gare shi. Yana da kyau kana da kyakkyawar zuciya, kuma kana da Nufi da aikata aiki na alkhairi ko da yaushe, sannan da taimakon addini Musulunci. So insha Allahu, matsawan mutum na da waɗannan ƙudura masu kyau na rayuwa, Allah zai taimake shi ya tara shi da ta ni'ima ta daga gare shi, wadda yana yiwa ta zama rahama ta daga gare shi ko kuma tare da iyalansa. Saboda haka muna godiya ga shugabannin makarantar nan da suka yi wannan ƙoƙari, Allah ya kama musu, da kuma mallamansu da suka daure wurin ba da wannan haddat da suka yi, iyayen su suka ga cewa Allah ya taimake su sun hidda wasu daga ciki. Ubangiji Allah ya kaddari su hidda mafificin yawa a cikin ɗaliban da suka tasuwa, kuma ya sa da tsiya tsira ne gare su. Shawara ta biyu, mallamai, ina ƙara baku haƙuri da wannan aikin da kuke yi. Ba aiki ne na neman kuɗi ba ne, aiki ne na nema lada ga Ubangijin da ya halicce ku. Wallahi inda muna iya mu in ba da kuɗi a bani baiwar da anka baku, wallahi ina ba da wani abu mafi tsoka daga cikin abin da nake da shi, amma ban da wannan damar ta yanzu, dan ban da ƙurciyar da nake tsayawa in yi ko dage, saboda inda duk an ce an rinjaye ka na wani matsayi na iyali ko wani abu na neman abinci, ba za ka iya ba. Duk samun da aka yi ka ba za ka iya ba, don hidimar dukiyar nan ba za ta bar ka ka zanna, ko kana iya ba da kuɗin a yi maka, ba za ka ta bari ka zauna hidimar dukiyar da kake da ita, kana tawali'u da kasuwanci da wani abu, ba zai bar ka zauna kai ba, saboda tunaninka ya yi yawa. Saboda haka don Allah ina ba ku shawara ku yi haƙuri da duniyar. Ba ka gane duniya matsala ce sai kana da ita. Wallahi, wallahi duniya matsala ce, tara duniya matsala ce. Ku kuna ganin kamar mutum yana mallami baya da shi, yana da mallami yana da wata lalura, amma ba za ku gane cewa matsala ta ba sai mutum Allah ya ba shi wani matsayi na dukiya zai gano dukiya tana da fitina. Wallahi, wallahi ruhun asirinka ya fi maka kana da dukiya ka aje ta, wallahi tallahi. Amma mutane da yawa ba su ganewa, saboda in ba a jarabe ka da abu ba za ka iya gane wani abu yake ba. So ina ƙara godiya gare ku da ni'imar da Allah ya yi muku ta wannan abin da ya baku. Allah ya sa ya zama sanadiyar aljanna ce gare ku. Amin.
Masha Allah, barakallah, masha Allah, barakallah. To kun jiya a yi ta tilawa. Akwai wani abu wa malam a gurguje. Wata rana akwai wani da na sani yana zaune, wallahi sai an sai masa hura. Sai kawai Allah ya sa wani ya rasu, sai shi aka ce shi ake so ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomi guda biyu. Cikin shekara ɗaya sai gashi ya yi kuɗi. Sai wata rana ya wuce, sai na ce, "Ah, kai ji wani cikin shekara guda ga kaza." Sai yayana ya ce, "Allah ya baka abin da bai bashi ba a cikin shekarar nan." Sai na ce, "Wani?" Sai ce, "Ba cikin shekarar nan ka kammala Suratul Baqara ba?" Sai na yi shiru. Mu muna kallon duniyar, amma wa ma atakumullahu khairun, abin da Allah ya baka. Yanzu wani mai kuɗi da ki sani, ka ɗauki shugaban ƙasa da a ce yau an bashi sati 2 ya haddace Suratul Baqara da ya kawo miliyan 500, wane ne ya fi sauƙi? Malam Habibu a haɗa mai da Ali Imrana da ya kawo naira miliyan 1, gara a ce mai 60 tilawa. Haka Allah yake rabon shi, zalika fadlullahi yutihi man yasha. A gurguje, waɗannan ɗaliban sun same ni sun ce za su gabatar da wani abu na karramawa daga malamansu guda biyu, ko zuwa ga malamansu guda biyu. Na farko akwai Malam Jabir. Malam Jabir, to, kada in ce Malam Jabir mai capacity na Qur'ani dam da Malam Amin Abdullahi Imam. To bismillah, wanda za su hannunta ga shugaban makaranta domin ya gabatar da shi zuwa gare su. Malam Amin, bismillah, da Malam Jabir. Malam Jabir Abdullahi. Wannan na waye? Na wani malami? Malam Jabir, masha Allah. Taso Nabila. A duk shi ne sai a takbir.
A madadin waɗannan ɗalibai da suka kammala har da Alƙur'ani ta ƙarƙashinku, Sheikh Jabir Muhammad, ina mai gabatar da wannan babbar kyauta zuwa gare ka. Allah ya sanya albarka.
A takbir. Sai Malam Aminu Abdullahi Imam Azzamfari. Na'am. Wannan kuma da ita da Sa'adatu Nura da kuma Hassana Nasir Ahmad.
A madadin waɗannan ɗalibai guda biyu, nake amfani da wannan dama in gabatar da wannan kyauta babba zuwa gare ka, malam. Allah ya sanya albarka, kuma Allah ya saka muku da alkhairi. Assalamu alaikum.
A takbir. Ni kuma a madadin shugaban makaranta, Malam Lawali Bello, muna gabatar da fatan alkhairi da addu'a musamman ga waɗannan jajirtaccen malamai, kama daga Habib Muhammad shugaba har zuwa Malam Mudathir Al-Mustafa da sauran ɗalibai baki ɗaya. Muna roƙon Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya saka muku da alkhairi. Abu na ƙarshe wanda shi ma a gurguje, jawabin godiya daga Fadilatu Dr. Suleiman Muhammad Bello.
Ya ba da 100,000 fi sabilillah gawa
waɗanda suke musu hidima dai.
Ake ga malamai.
Masha Allah, masha Allah. Ɗaya daga cikin iyayen yara, Alhaji Abdullahi Muhammad, ya ba da zunzurutun kuɗi, naira na gugan naira, zuwa ga malaman makaranta har naira 100,000.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان السلوك إلى يوم الدين، وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jawabin godiya a taƙaice a madadin shugaban makaranta da dunna ibbansa da sauran malamai da kuma iyayen da sun ka halarto, muna godiya gare ku akan halarta wannan khatama, kuma muna roƙo Allah subhanahu wataala ya saka muku da alkhairi. Duk tanadin da ake yi akan wanda ya amshi gayyata, Allah ya baku irin sa na kyakkyawan abin da aka yi. Ɗaliban da suka haddace su ma Allah ya saka musu da kuma ɗalibai Allah ya kai ku gida lahiya, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya biya mu gaba ɗaya da aljannatul firdausi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Yanzu za mu sallami manyan-manyan baƙinmu, kowa ya zauna wurinsa. Idan suka wuce, sannan sai ɗalibai a wuce. Da yake yau kun ga mun wuce lokacin da ya kamata. Don Allah idan an tashi a tafi cikin natsuwa kuma cikin sauri. An gane yadda za a isa titi mu tsallaka cikin lokaci. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdik. Na ce kowa ya saurara, ɗalibai kowa ya zauna wurinsa. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wata ɗaliba ta ce ma.